A masu kallon sauran mu, barka mu sake kasancewa da mu a cikin tashar mu ta Aso 24 TV Gaskiyar Zance. Ga labaran da muke tafa da shi. Comrade Mustapha Salihu ya halarci shirin e-membership registration na jam'iyyar APC a ranar Asabar 3 ga watan Janairun 2026 a Runde Ward, Jimeta, cikin ƙaramar hukumar Yola North ta jihar Adamawa. Dubban magoya baya da 'yan jam'iyyar ne suka tarbe shi, inda a gudanar da sake tantance tsofaffin membobi tare da rijistar sabobi ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa. Kamar Salihu ya buƙaci 'yan jam'iyyar APC da su fito kwansu da kwarkwatarsu domin yin rijista, yana mai cewa hakan zai taimaka wajen gina jam'iyya mai ƙarfi, sahihiya, kuma wadda take da cikakken bayanan mambobinta. Ya ce wannan tsari wani ɓangare ne na sauye-sauye da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ke kawowa domin ƙarfafa jam'iyyar APC daga tushe. Wannan dai na zuwa ne daidai lokacin da ake ta kiraye-kiraye daga masu ruwa da tsaki a Jimeta suna buƙatar Salihu ya tsaya takarar gwamnan jihar Adamawa, sai dai ya jaddada mahimmancin haɗin kai da aiki tare a cikin jam'iyya. Jam'iyyar African Democratic Congress, ADC, ta soki Shugaba Bola Ahmed Tinubu bisa yafa bashin da ya baiwa NNPCL. ADC ta bayyana matakin a matsayin wanda bai dace da kundin tsarin mulki ba, tana mai cewa gwamnati ta kamata ta yi wa 'yan Najeriya bayani dalla-dalla kan dalilin ɗaukar wannan mataki. Jam'iyyar ta ce irin wannan hukuncin ka iya jefa tattalin arzikin ƙasa cikin matsala tare da nuna rashin adalci ga sauran sassan gwamnati. Dakarun Joint Task Force North East, Operation Haɗin Kai, sun kama wani mutum da ake zargin shine ya shirya harin bom da ya kashe mutane biyar tare da jikkata 34 a cikin masallaci a Maiduguri, jihar Borno. Rahotanni sun ce wani ɗan ƙunar baƙin wake ne ya tayar da bom ɗin yayin sallar Juma'a. Sojoji sun ce bincike na ci gaba kuma za a tabbatar da hukunci ga duk masu hannu a wannan aika-aika. Waɗannan su ne sai har labarin da kuka samu daga tashar mu ta Asra 24 TV Gaskiyar Zance, tare da ni har kullum naku Alwan Salam Muhammad. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sai har labarai. Mu huta lafiya.